What has happened on the day it happened is not somebody that told me, because I was in that place.
Dama mutane sun zo ne ba bakin suka wuce. Daga bayan da suka wuce, mun ɗauka sojoji ne suna da kayan sojoji, motoci ne ma na sojoji.
And in fact, it was around my house that cars passed, looking like military vehicles with military uniforms.
Bayan da suka je sai muka fara jin harbe.
And immediately they passed, in the center of the city, we started hearing gunshots.
Sai na fita na je gidan makwabta, na tambaye na ce mene? Suka ce ai Boko Haram ne sun shigo.
And when we heard the gunshots, we started hearing it coming from the school where my daughter is.
Bayan da sun shigo harbe-harbe, sun zagaya gari, sun zo sun je makarantar su Leah. Suka je makarantar su Leah, sai suka ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, za mu taimake ku.
And before we knew it, we heard that they had gone to the school and they had taken girls into the vehicles and they went away with those girls.
Boko Haram sun shigo sun ajiye mota, sai suka zuba su a ciki suka tafi da su.
I was in the town and I saw it.
Eh, ni ganina kamar don Christian ne, shi ya sa ba sa yin magana a kai.
Yes, I believe because my daughter is a Christian and she stood for her faith. That is the reason why nobody is interested. That is why they are not talking.
Ba haka ba, mai yiwuwa da nasu ne, da mai yiwuwa za su iya su yi magana a kai.
If it was their own, I believe they will have talked, they will have helped, they will have set her free.
Eh, ban cire tsammani.
Yes, I am very hopeful. By the grace of God, my daughter will be back.
In Allah ya yarda.
I strongly believe she will be back. I have cleaned her room, I have washed her things, I've prepared and I've packed them and I've kept them waiting for her to return.
Eh, yara na guda biyu, ita ce wanda yake binta Donald, su ne Kuma gaskiya muna cikin kunci.
I have two children. Leah is the first one and Donald is the second one. And for us as a family, it is very difficult.
Yawanci ni kamar ni lokacin Christmas ya zo, kullum ina iya ce ba da lafiya.
The absence of our daughter is not something that we are happy with. It's very painful.
Don in na tuna muna yin Christmas tare, sai in ce mama ba lafiya.
Every Christmas, whenever it is time, I fall sick.
Kullum Christmas tana yi ta.
I miss her so much. We miss her so much. It is not easy for us as a family. It is very difficult.
Eh, akwai wani bidiyon da suka sake a lokacin
There was a video that was released in 2018 when she was taken, about 7 months after she was taken.
a 2018 wanda suka sake tana sanye da hijabi, tana magana cewa taimake ta a sake ta.
And that video showed her wearing the hijab, and she was pleading with the president of Nigeria, President Buhari, to please help her so that she can be released, to respond to the demands of her captors so that she can be released.
To shine sun je aka yi wa lokacin
So we saw that video. That was the only video that we have seen of our daughter.
Eh, bayan da aka ɗauki yarinya na, sai da ya yi wata 7.
Since when my daughter was taken, it took 7 months when I came for a world press conference in Jos
Bayan da ya yi wata 7 shine muka zo press To wannan da muka samu muka yi maganan nan da shugaban ƙasa Buhari, sai ya ce mini cewa in Allah ya yarda Leah za ta dawo, in kara haƙuri akan haƙuri.
and told the world that my daughter is still in captivity. It was that night after the World Press Conference that we got the president to speak to me on phone.
Bayan da na dawo da sati 2, sai ya tura ministocin da uku suka je Jos.
And after he spoke to me, assuring me that my daughter will be back, he now sent the minister for information with two other ministers.
Ya aike su, abin da ya gaya mai a waya ɗin shine sun zo suka ƙarfafa ni in Allah ya yarda Leah za ta dawo.
3 of them went and assured me 2 weeks after that call that they were going to release Leah.
Bayan wancan ban sake jin komai da za su yi ba. Sai 2020 wannan sai ya tura
Since that time, I've not heard from anyone. And it is after that time, the Minister for Women Affairs, Mrs.
Kuma ya tura ta zo garin
Pauline Tallen, in 2020, came to visit us in Yola.
Yola.
And she repeated the same thing, that Leah will soon be back.
Kuma ita ma ta zo ta ce mana kawai mu ce fa kawai kamar Leah ta riga ta dawo.
I should just pray. She, in fact, is like she is back.
Mu yi addu'a kamar Leah ta riga ta dawo.
She will soon be back. But up till now, my daughter is still not back.
In Allah ya yarda Leah ba da daɗewa ba za ta dawo. Har yanzu dai ban ganta ba. Eh, mutanen da suke taimaka
So for help, apart from the government, people that come to help us, we have the Leah Foundation, we have ICON, and the churches and others who are all supporting us with prayers.
da sauransu.
Leah Foundation is a faith-based organization that has been created in honor of Leah Sharibu for the courageous and the bold faith that she exhibited. The family felt that it will be good if we can help coordinate and have one voice to speak up and advocate for the release of Leah. And the church also felt that Leah's courageous and bold faith should be honored. And that is why the organization Leah Foundation was created in her honor.
Eh, ba abin da zan iya faɗa.
For me, whenever I hear of somebody being abducted or any child being abducted, it just keeps bringing tears and pains into my heart, knowing the situation that they are going through, because I'm going through it.
Kawai dai mu dai muna jin Ni kamar duk lokacin da na ji cewa an ɗauki mutum, sai in zo na fara kuka. Domin in na tuna da nawa kuma har yanzu an sake yi a wani guri.
But I don't know what it is.
Sai in zauna in ta in yi ta kuka, amma mu ba za mu iya magance wannan ba.
It is only the government that are supposed to ensure that they stop all these things that are happening.
Sai dai gwamnati ne ta tsaya shine zai iya magance.
So they should take action and they should act according to the responsibilities that is expected of them.
Eh, ni dai abin da suka gaya min lokacin da suna tare, kuma akwai lokacin da suka sun sun gudu.
Okay, when they came back, they told me that when they were there, in fact, there was a day that about 10 of them ran away from where they were taken, and they wanted to come back.
Amma da suka gudu suka zo, kin san gurin nasu ruwa ne. Akwai ruwa wanda sai jirgin ruwa ne zai ɗauke su.
But because there is a big river or water, or lake or whatever, she doesn't know what it is, but a very big water that prevented them from crossing.
To da suka zo dab da ruwan suka samu wani Fulani, sai suka ce suna so su koma gida. Sai Fulani ya ce musu gaskiya ba za ku iya ku tafi ba.
And they met one Fulani man that told them that, look, they cannot go anywhere.
Domin yanzu wannan ruwa ne. Kuma ruwan nan kowane kwale-kwale mutum ɗaya za a biya Ya ce da kamar mutum ɗaya ko biyu zan iya in biya.
If it was only one of them that escaped, he will have paid 3,000 naira that they can cross them with a boat.
Amma kun riga kun yi da yawa haka ba zan iya ba.
But they are 10, he doesn't have such an amount to pay for them.
Abin da za ku yi kawai ku sake koma, in ba za ku iya ku tafi da matan.
So they should just go back to where they were taken.
Eh, lokacin da muna tare duk ƙoƙarin da komai za ta yi ita yadda za ta yi mana komai.
The memories I have of my daughter is that when she was around, she used to do everything for me. She cooks, she does everything. We do everything together.
Kuma in Allah ya sa Allah ya dawo da ita, zan yi godiya ga
She's a wonderful child, and I miss her so much. And when she comes back, I'm going to be very grateful to God.
Zan yi godiya ma gaba ɗaya addu'o'in da addu'o'in da
I'm going to thank the entire world for standing in prayers with us, and I'm going to be very happy.
wanda suka yi domin ta.
I'm telling the entire world, the global community, the international community, to please help us to continue to pray for us, my daughter, my family, and to do whatever they can to pressure the Nigerian government.
Eh, ni abin da zan faɗa, har yanzu ina sake roƙon duniya gaba ɗaya addu'o'in da suke yi, ƙoƙarin da suke yi su taimaka. Su kuma har yanzu gwamnati
I'm also pleading with the Nigerian government that they should be able to fulfill the promise they've made.
Har yanzu ba za mu fasa roƙo ba. Muna roƙon su su yi ƙoƙari su cire Leah.
They should release my daughter. I'm begging them.
Eh, zan yi mata
I want to wish her a happy birthday. She is 18 years old now in captivity, and I want to wish her happy birthday, and I want to encourage her by saying that I am praying for her, we are praying for her, the entire world is praying for her.
Yanzu shekara 18 a captivity. Kuma ina mata addu'a. Duniya duka suna mata addu'a. Ta dawo in Allah ya yarda ana sa.
And one day, Leah, you will come back. You will come back to be with us.